ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة، إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم، فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له، ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar mai albarka, wannan ya dace da 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine ya daidai da 7 ga watan uku, watan March na shekara ta 2026 miladiyya. Wannan muke haɗuwa kowanne yini daga wannan masallaci namu mai albarka na nan FCDA, daga nan Area 11 a Garki a nan Abuja, don ƙarar da juna game da littafin Allah da ayoyinsa wanda muke karanto su daga cikin Suratul An'am, wato ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mafiya tsawo, sa'an nan kuma ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suka sauka daga garin Makka, a garin Makka kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Sannan kuma ɗaya daga cikin surori wa'inda suka mai da hankali ko ayoyinsu suke magana sosai akan tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya karatunmu ya dakata ne kan aya ta jin 96, wanne muka fara bayani game da abin da ya shafi halittar Allah sammai da ƙasai, ko kuma aƙalla abin da ya shafi halittar rana da kuma wata, na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbanan. Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan ita ce ayar da muka tsaya akan ta, wadda muka yi bakin ƙoƙarinmu wajen fito da ma'anar wannan ayar da kuma ƙoƙarin dacewa da manufar Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya shafi wannan aya mai albarka. Saboda haka kai tsaye ba tare da doguwar muraja'a ba, za mu ci gaba da aya ta gaba wadda take kamar ɗori ce akan ayar da ta wuce ko ayoyin da suka wuce. Ayar da ta wuce ta yi maganar rana, ta yi maganar wata. To wannan ayar ita kuma za ta yi magana ne akan taurari. Kunga kuma su ne kusan manyan wato halittun Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke a sama. In ana maganar manyan halittun Allah a sama, to rana, wata, sai taurari.
Wanda kamar yadda muka faɗa, mutumin da yake so ya san girman Allah ta hanyar waɗannan manyan halittu, rana da wata da taurari, to idan ya nemi masana ta wannan fuskar, ko kuma masana geography ko abin nan, geography ne ko physics ne? Geography ne ko? Idan suka fara yi wa mutum bayani, to a lokacin shi da yake mumini zai ƙara imani akan wato abin da Allah yake gaya masa, kuma zai ƙara ganin girman Allah subhanahu wata'ala. Saboda gaba ɗaya fa duniya fa ba bakin komai take ba akan wa'innan halittun dukansu. Duk girman da kake gani na duniya, to ba a bakin komai take ba akan duniyoyin da suke cikin waɗannan halittun. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki duniyoyi ne da shi. Mu wannan ce tamu duniyar. Akwai duniyar aljanu da ba ma ganinta, suna can su a duniya irin tasu suke rayuwa. In ka gansu a cikinmu sun shigo irin tamu duniya ne. Mu ko ba ma iya shiga irin tasu saboda bambanci na halitta da yake tsakaninmu da su, da bambanci na ɗabi'u da al'ada da halaye, ba halayenmu ɗaya ba. Sannan kana da duniyar mala'iku, to haka kuma duniyar taurari. Taurari duniyoyi ne da su, ba wai duniya ɗaya ba. To haka kuma duniyar rana, haka duniyar wata, ba ana cewa an je duniyar wata ba, haka muke cewa ko da Hausa ko? To waɗannan ayoyi ne manya da suke ƙara wa mutum imani da kuma yadda da Allah da kuma ƙara sanin girman Allah. Saboda haka kai tsaye za mu tashi wannan aya ta ce faɗin Allah ta'ala, huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Na'am.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Allah shine wanda ya halittar muku taurari, litahtadu biha, dan ku shiryu, ku riƙa shiryuwa da wannan taurari, fi zulumatil barri, a cikin duhun wato dufai na ƙasa, a cikin sahara ko a cikin daji, wal bahari, da kuma cikin duhun ruwa. Allah ya ce qad fassalna al-ayati, ko kuma cikin duhun teku. Allah ya ce qad fassalna al-ayati, haƙiƙa mun fayyace ayoyinmu, liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da masaniya. Ayoyi ne waɗanda suke ba su buƙatar wato sai an daɗe ana mutum bayani zai gane su. Allah ya ce mun yi bayani filla filla akan haka, shine fassalna al-ayat. Anan kamar yadda muka faɗa jiya, Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Zaka iya fassara ja'ala da ma'ana khalaqa. Allah shine wanda ya halicci taurari, ko Allah shine wanda ya sanya taurari. Sawa'un amfani da kalmar sanyawa ko kalmar halitta duk ɗaya ne. Tunda shi da ya halicce su kuma shi ya sanya su su zama haka. Da haka taurari halittar Allah ne. Taurari ba alloli ba ne, tunda suna da mahalicci. Duk wanda yake da mahalicci to baya zama kuma mai halitta. Kuma duk wanda yake da mahalicci to baya zama abun bauta. To kuma babu wani abu da ba Allah ne ya halicce shi ba, kenan babu abun bauta sai Allah shi kaɗai. Saboda komai da ka gani a duniya halittar Allah ne, sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu duka halittar Allah ne. An gane ko? Da haka shi yasa ai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Al'alam ɗin su ne halitta. Fa kullu ma siwallahi fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba yana cikin wannan alam ɗin shine halitta ne. Saboda haka wannan ƙa'ida ce mai kyau. Ina ta ƙara nanata mana ita don ta zauna. Saboda waɗanda suke zuwa suna wa mutane rufa ido da ɗima wutar da hankalin mutane. To ka gane cewa in dai wannan abin halittar shi aka yi, to bai cancanci a bauta masa ba.